Ina magana da chairman na local government na Isa jiya jiya, ina magana da shi, sai yake ce mini lalle an kai hari, amma kuma waɗanda sun ka kai hari wasu mutane ne ba su da alaka da shi Bello Turji ko kaɗan. Ya tabbata mini haka, kuma shi ma kansa ya samu wannan labari ne daga mai girma mataimakin gwamna na jihar Sokoto. Sun samu wannan tabbacin cewa ba fa Bello Turji yake kai hare-haren da ake kaiwa a hali yanzu ba. Ba kuma yara ne ke kai wa'annan hare-haren ba.
Farfesa, abinda nake magana yanzu sai ka ji ana faɗa a'a kakakin Turjawa kaza kaza. Kamar sunan shi Turjin nan, wato duk ma mutane da suka taɓa yin irin wannan su akwai Haliru su Bubu, akwai su waɗanda irin su misali su Baleri su ai ga
irin su Dogo Gide.
Su Dogo Gide su
da su Ado Aleru.
Yawa, to dukkan su gaba ɗaya an manta da sunan su, kawai abinda bakin mutane ke iya kawai faɗa da yake watakila sunansa yana da wani Turjiya, Turjawa, kawai kowa.
Wato sunansa da ya fi ɓaci, sunansa ne kawai ya fi ɓaci, amma irin ɓarnar da wasu ke, wallahi Bello Turji bai yin su. Sannan kuma irin abubuwa ma da yake yi wasu waɗanda gaskiyar magana sai wanda a can ɗin suke faɗi. Kuma ƙauyukan da ke sulhu, ai an daɗe ana sulhu da shi. Ita Shinkafi, ni na daɗe ina samun information daga su mutanen Shinkafi. Amma ban ko sa ran zamu zai tozali da Turjin ba a kan wannan issue.
Wato Farfesa Abubakar, abinda za su a sani, ya ka ga kun je ka gaba da gaba kun zauna da Turji kun yi magana da shi?
Eh, gaba da gaba muka zauna da shi, mun zauna da shi mana, mun yi magana da shi, kuma maganganu yadda kake jin sunansa in ka zauna da shi zaka ga ba haka yake ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina tare da Farfesa Abubakar Usman Riba, wanda shahararren malamin addinin Islama ne, kuma kazalika wanda yake cikin tawagar malamai da ke yunkuri dare da rana ganin an samu zaman lafiya ko sulhu tsakanin 'yan bindiga da kuma mutanen garuruwa, musamman ma a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Farfesa Abubakar Usman Riba, barka da shigowa wannan zaure, barka da kasancewa da ni Nasiru Adamu El-Hikaya wannan lokacin.
Barka ka dai Alhaji Nasiru El Hikaya, ina fata kana lafiya.
Alhamdulillah.
Yar magana, ina da hannu ciki domin na kusan shekara 7 yanzu ina magana game da abin da ya shafi matsalolin tsaro, kuma in ce ma shekara 10. Domin tun farkon hawan mai girma shugaban kasa Buhari da matsalolin suka taso nake magana cewa matsalar nan tana son ta rikide ta koma yakin kabilanci maimakon yaki da ta'addanci. Da akwai buƙatar a zauna a fahimci matsala, kuma idan za a zaman to a shigo da malamai, a shigo da sarakuna, a shigo da dukkan sauran mutane domin a kawo a gane inda matsalar take. So wannan maganar sulhu da yan bindiga ko kace sulhu da yan bandits, kamar da mutane ke cewa an shayi an shayi. To amma duka inda ake sha wani lokaci matsaloli ne ake samu. Kila yana yiwuwa a ce jiha ta ce za ta yi amma ita federal ba ta yadda ba, ko ita federal ce za ta yi amma ita jiha ba ta yadda ba, ko a ce wannan jiha ta yadda a yi sulhu da su, waccan jiha ba ta yadda ba. To za su iya barin yi a nan jihar da aka yi sulhu amma sai su tsallaka wata jiha sai su yi. To kaga wannan shine nake ganin a fahimta ta, da za a yadda a gaba ɗaya a ce za a yi sulhun jiha da federal, a ce ma dai arewacin Najeriya gaba ɗaya kusan wa'annan jihohin guda 5 zuwa 6 wa'anda matsalar nan tafi addabuwa, to da a ce federal za ta shigo ciki a haɗa gaba ɗaya a yi, to da sauran jihohin kuma su ma su yadda, to da ina ganin zai kawo muna mafita, zai kauce muna da zubar da jinin da ake yi a hali yanzu, kuma zai kawar da irin yadda ake son a haɗa faɗa tsakanin Bahaushe da Bafulatani a wannan ƙasar. Domin shi fa Bahaushe ya ja layi a wasu garuruwa a cikin Katsina da Zamfara da Sokoto, ya ja layi a wasu garuruwa cewa Bafulatani ba zai shigo ba. In ya shigo kuma to hukuncin kisa ne. Shi kuma su kuma ƴan bandit sun ja layi a can daji, sun ce su kuma Bahaushe ba zai shigo ba, Wanda su 'yan bandits, kamar yadda muka sha faɗa, ba fa suna faɗa da Bahaushe kaɗai ba ne, a suna faɗa da dukkan sauran al'umma, har ma sun yi faɗa ma da 'yan uwansu Fulani fiye da ma yadda suke faɗa da wasu waɗanda ba su ɗin ba. Domin sun fara ne da ƙwace dabbobin Fulani, sannan kuma suka dawo kuma suna kidnapping ɗinsu. So amma dai yanzu ana so a juya abin ya zama kamar faɗa ne tsakanin kabilun nan guda biyu, ko kuma tsakanin Fulani da sauran kabilu. To kaga wannan illa, babbar illa ce da ya kamata a ce a yi sulhu. To sulhun da ake yi, alhamdulillahi, ni wannan kwamitin na sulhu wanda ake tafiya tare da malamai, cikin su har da shi Malam Musa Yusuf Asadu Sunna da sauran wasu malamai da ke goya masa ba, ni ina daga cikin su. Domin lokacin da aka je Birnin Gwari na aka fara sulhu, kuma tare da ni aka je. Aka je kuma local government ɗin Giwa, nan ma kuma tare da ni aka je, su Mai Daro, aka tattauna da su kuma an kai, to mun ga fa'ida ƙwarai da gaske. To sannan kuma aka dawo aka shigo ƙasar Zamfara. To ita ma ƙasar Zamfara da aka shigo, lokacin da aka fara zuwa, an fara zuwa ne ga shi Turji, wannan ɗan bindigan da sunansa ya shahara a ƙasar nan. Shi ma da aka je kuma tare da ni aka je, kuma dukkan abubuwan da aka tattauna a kansu da can da nan duka da ni aka yi. Babban nasarar da muka samu a Birnin Gwari, da aka je aka zauna aka ji korafe-korafe na su ɗan bandits da sauran Fulani da ke tare da su, wanda ba ɗan bandits ne ba, don mutane ba su fahimtar haka. Akwai Fulanin da kawai ɗan sa kai suka koro su daga cikin garuruwansu, daga rugagensu, ko suka kashe musu ko a wurin, to sai su gaba su da wata mafaka, dole sai sun koma can, don in suka dawo cikin gari kuma sun zama nan ma kuma dai ba su tsira, to bari su gudu su koma can wajen ƴan bandits ɗin. Da suka je wajen ƴan bandits, su ba bandits tirin suke ba, a'a, son dai suke su samu fahimta tsakanin su da ƴan bandits ɗin, su ƙyale su, su riƙe dabbobin su, su yi kiwo. To akwai su, mun haɗu da su, mun haɗu da ɗan bindigan da ke riƙe da bindigogin, mun zauna. To baya mun ji korafe-korafen kowane ɓangare, mun dawo mun ji korafe-korafe na sauran kabilun da ke wannan wuri a can Birnin Gwari, irin su Gwarawan da sauran Hausawan da ke can da sauran dai ko du'an da ke can, an ji korafe-korafen su. To an yi kwamiti babba, wanda wannan kwamitin ciyaman local government shine ke jagorantar wannan kwamitin. Kuma ciyaman aka yi sa'a jajirtacce ne, ya yi tsaye sosai. Aka ɗoro cikin 'yan bindiga mutum 10, aka ɗoro ɓangaren manoma mutum 10, aka yi kwamiti, ciyaman na shugabancinsa. Muka ce duk abin da zai faru a ɓangaren Fulani ko ɓangaren su makiyayan manoman, to wannan kwamitin za a kama, sai in abin ya fi ƙarfin kwamitin, to sannan sai a tsallaka zuwa ga wancan kwamitin namu na national. So kuma haka aka yi. To alhamdulillah, kuma an ci nasara. Mutanen Birnin Gwari mun ga yadda suke fitowa suna nuna farin cikin su da yadda suka samu zaman lafiya a Birnin Gwari. Haka ita ma Giwa haka. Alhamdulillah, an ci nasara. Muna iya cewa kusan 80% to 90% na matsalolin tsaro a Kaduna an yi maganin su. Alhamdulillah, an ci nasara. Saboda wannan mun ga nasara bai. Wannan cin nasarar da aka samu a Kaduna shi ya ba mu dama muka ce to a zo Zamfara, don da matsalar nan daga Zamfara ta fara. Duka fitinar daga Zamfara ta fara. To kaga kenan ko da an magance ta a wasu jihohi, in ba a magance ta ba a Zamfara, to kamar an kashe maciji ne ba a sare wuyansa ba. Wannan ta sa aka ce a faro a dawo a Zamfara. To shine za ka dawo Zamfara, ko muka fara da shi Bello Turji, mun je mun zauna da shi, kuma ya tara mutane akalla waɗanda mun ka zauna da su 'yan bindiga kaɗai, banda sauran mutanen garin Fakai, 'yan bindiga kaɗai za su ta sama kusan mutum 700, dukkanin su kuma da bindigoginsu. Mun zauna da su kuma mun ji korafinsu. Kamin mu zauna da su sai da muka zauna da mutanen Shinkafi, mun zauna da su a Gusau, mun zauna da su gaban jami'an tsaro, shugabannin sojoji da shugabannin DSS. Mun zauna da su kuma sun faɗi korafe-korafensu, kuma sun faɗi bukatocinsu, wanda duka korafe-korafen sun ƙara da cewa ya kamata a zauna don a yi sulhu, don a zauna lafiya. A ba da dama a yi noma, a ba da dama a yi kiwo, a kawar da zubar da jinin da ake shekara shekaru. Duka abin da suke roko ga su jami'an tsaro su yadda su kuma jami'an tsaro duka sun faɗa da haɗin kai da goyon baya, amma abin da suke cewa to ya kamata ya zama ba wajen shi Bello Turji da dabarsa kawai da za a sulhu ba, ya zama sulhun ya game garin gaba ɗaya, ko kuma mu ce ya game jihar gaba ɗaya.
Muka gaya musu cewa dama ita ce manufar a game jihar gaba ɗaya, shi ne muke buƙata, amma dole ba ta yiwa sai an samu haɗin kan shi mai girma gwamnan jihar Zamfara da kuma mukarrabansa da sauran 'yan siyasa da sarakuna da malamai da sauran al'umma gaba ɗaya, sai da haɗin kansu. To kuma wannan haɗin kan ne ana ta fafatawa, wasu su gamsu, wasu ba su gamsu ba. To amma dai muna fatar a gamsun gaba ɗaya domin a gudu tare a tsira tare, domin fitinan nan ta munana, fitinan nan fa ta kai duk inda ba kai tsammanin ta kai ba, domin ana ta kusa ta zama, ko ma in ce ta zama wani irin faɗa ne na kabilanci, ba faɗa ne na bandits ba. Domin inda 'yan sa kai da sauran jami'an tsaro masu laifi ne kawai suke yaƙa, ba marasa laifi ba, to da abun zai iya sauƙin karewa. Amma tun da ya zama an mai da shi kabilanci, ana faɗa da Fulani, ana kashe Fulani da ba su san hawa sun sauka ba, ana kashe manoma waɗanda su san hawa ba su san sauka ba, ana kashe Bahaushe wanda bai ɗauke da makami, ana kashe Bafulatani wanda bai ɗauke da makami. Me laifinsa da yana Bafulatani? Me laifinsa da yana Bahaushe? To wannan dole sai teburin sulhu ɗaya ake kaiwa don a kashe wutar. Kuma yadda za a kashe wutar shine dole fa sai ita hukuma ta shigo ciki, bi ma'ana sai da hukuma. Irin sulhun da mutane ke yi ƙauyuka ba tare da hukuma ta shigo ba, irin nan duk da dole ta tasa su suna yi, amma dai yana da illa bisa ga a ce na hukuma ce. Don ita hukuma ita ce muke sa ran in ta shigo za ta wa kowane ɓangare adalci, ta wa ɓangaren Hausawa adalci, da ta wa ɓangaren Fulani adalci, ta wa ɓangaren manoma da makiyaya, duk wani ɓangare a musu adalci. Wannan shine muke tsammani ga ita hukuma in an ce hukuma ce za ta yi. Amma idan aka ce a ku ne kawai saboda bone da musibar da kuke ciki kun yadda kawai ku yi sulhu da yan bindigan nan, to in ba a hankali ba sulhun nan za a yi shi ne akan zalunci ne. Kuma sulhun nan ko da dai dole ta kama, in ta kama dole shi ma za a yi, don in hukuma bata ba da haɗin kai ba dole su kan za su ci gaba da haka. To amma dai na muna sa ran to da wahala ya zama an ci nasara kamar yadda ake buƙata a ci, fiye da a ce gwamnati ta shigo ciki kuma ta wa kowa da domin ta gwamnati ta kowa ce, dole ta dubi kowane ɓangare ta wa kowane ɓangare adalci. Wannan shi yasa kaga da muka je duk wa'annan maganganu an tattauna su, kuma an jawo sarakuna, an jawo malamai, an jawo kowa. Yanzu mun aka haka babban matsalar mu shine wasu gwamnoni na arewacin Najeriya ba su yadda da sulhun nan ba, su sun yi da son kawai ne a ci gaba da yaƙin nan, kuma ci gaba da yaƙin nan ci gaba ne da ruguza mu. Kuma akwai wasu waɗanda su kuma 'yan siyasa ne, ba sa buƙatar wutar ta mutu, su yi da su a ci gaba da tafiya, wanda 2027 idan ta zo to sun samu hanyar da za su je su yi kamfe don su ma su cimma madafun iko. Domin sun fahimci cewa mafi yawan gwamnonin na arewacin Najeriya, musamman wannan inda matsalolin suka addaba a hali yanzu, suna ganin cewa matsalar tsaron ce ta kai su ga hawan kujerar, domin dukkanin su sun yi kamfe ne game da matsalar tsaron kuma suka samu dama suka hau duka gwamnoni na namu. To yanzu sauran su kuma su ma suna wa'anda ba su hau kujerar ba, buƙatar su kai kada a yi sulhun, don in aka yi sulhun za a samu zaman lafiya da yarda Allah. To in ba a yi sulhun ba, to aka kai ga wannan lokacin yan bindiga suna ta kawo hare-hare, suna kashe mutane, su kuma mutane suna ɗaukan makamai suna kai ma Fulani hari, suna kashe, suna kore su daga rugagensu. To in an ka kai ga lokacin zaɓe a hakan, to sun samu hanyar da za su yi kamfe. Wallahu ta'ala alam, wannan matsala ce babba. Haka kuma akwai waɗanda su kun suke amfana da wannan ta hanyar ake turo musu makudan kuɗi saboda security, ana turo ma jihohi, ana turo ma local government, local government. Akwai wasu 'yan siyasa waɗanda suna amfanuwa da haka, akwai wasu dai haka. Su duka wannan yana iya zama dalilin da ke sa wasu ba sa buƙata a yi sulhun nan. Kuma sulhun nan Qur'ani ne yake wa sulhu khairun, a sulhi ne alkhairi ne, kuma mu mun ga alkhairin karara mun gane shi. Saboda haka akan haka muke kira ga lalle mutane su fahimci, ni a fahimta ta kai Alhaji Nasu, wato ba yadda za a yi a zauna lafiya ƙasar nan in ba ta wannan hanyar ba. Wannan shine abun da ni sani, Alhaji Nasu.
Na, Farfesa Abubakar Usman Riba, akwai tambayoyi da nake so na yi ma. Kaji kun zauna da shi Bello Turji. Wato sunansa aka fi ji yanzu, misali mutum yana tafiya kowace hanya a ce sai bindiga suka kai hari sai a ce su Bello Turji ne.
Alhali ina jin watakila waɗanda suke hare-haren nan ma suna da yawa, sun wuce matsayin a ce kawai sunan Bello Turji ne, wato kamar sunansa ne kawai fi daɗin
Ya fi yaɗuwa ba. Wallahi wannan maganar tana daga cikin matsalolin da mutane ba sa fahimta. Yanzu tun lokacin da mun kaje, Bello Turji ya ce duk waɗanda a tare da shi da waɗanda suke jin maganarsa za su dakatar da kai hari a kowane ɓangare, a ɓangaren Zamfara da ɓangaren Sokoto, za su dakatar da kai hari zuwa sati 3. A sati 3 nan gaba ɗaya ba inda Bello Turji ko yaron Bello Turji ya kai hari. Amma gashi nan ko jiya an ce an kai hari, ko shekaran jiya an kai hari. To jiya ina magana da ciyama na local government na Isa, jiya jiya ina magana da shi, sai yake ce mini lalle an kai hari, amma kuma waɗanda sun ka kai hari wasu mutane ne ba su da alaka da shi Bello Turji ko kaɗan. Ya tabbata mini haka, kuma shi ma kansa ya samu wannan labari ne daga mai girma mataimakin gwamna na jihar Sokoto. Sun samu wannan tabbacin cewa ba fa Bello Turji yake kai hare-haren da ake kaiwa a hali yanzu ba, ba kuma yara ne ke kai wa'annan hare-haren ba.
Farfesa, abinda nake magana yanzu sai ka ji ana faɗa a'a kakakin Turjawa kaza kaza. Kamar sunan shi Turjin nan, wato duk ma mutane da suka taɓa yin irin wannan su akwai Haliru su Bubu, akwai su waɗanda irin su misali su Ɓalleri su ai ga
irin su Dogo Gide,
su Dogo Gide su
da su Ado Aleru.
Yawa, to dukkan su gaba ɗaya an manta da sunan su kawai, abinda bakin mutane ke iya kawai faɗa da yake watakila sunansa yana da wani Turjiya, Turjawa, kawai kowa.
Wato sunansa da ya fi ɓaci, sunansa ne kawai ya fi ɓaci, amma irin ɓarnar da wasu ke wallahi Bello Turji bai yin su. Sannan kuma irin abubuwa ma da yake yi wasu waɗanda gaskiyar magana sai wanda a can ɗin suke faɗi, kuma ƙauyukan da ke sulhu ai an daɗe ana sulhu da shi. Ita Shinkafi, ni na daɗe ina samun information daga su mutanen Shinkafi, amma ban ko sa nan zamu zai tozali da Turjin ba a kan wannan issue.
Wato Farfesa Abubakar, abinda za su a sani, ya kaga kun je ka gaba da gaba kun zauna da Turji kun yi magana da shi?
Eh, gaba da gaba muka zauna da shi, mun zauna da shi mana, mun yi magana da shi, kuma maganganu yadda kake jin sunansa in ka zauna da shi zaka ga ba haka yake ba. Kwarai kuwa mun zauna da shi, kuma mun zauna da ɗan Bokolo, don lokacin da muka je, lokacin an daidai cikin satin nan ne aka yayyada cewa an kashe ɗan Bokolo. To wannan lokacin ne da muka je, sai muka da muna zuwa sai aka tada mana cewa an ce an kashe ɗan Bokolo, sai Bello Turji ya ce a wallahi ɗan Bokolo tana nan, ko bai ma ga mai kashe shi ba tukuna. Sai muka ce sai ya ce kira wani yaro ya ce je ya je ya kira mai ɗan Bokolo. Aka je aka kira ɗan Bokolo, ɗan Bokolo ya zo ya zauna tare da shi, an kai meeting har an ka kare.
Wato abinda nake nufi a Farfesa, da alamu dai wasu labarun da ake yadawa kawai watakila kare da shirme ne kawai, ma ba su faru ba yawancin.
Eh, gaskiya wasu abubuwa ba su, wasu kuma ma shi Bello yana Bello Turji shi ma yana faɗa da wa'annan abubuwa, amma kuma sai a jingina a ce shi din ne ya yi su. Wasu kuma yana yi wasu don abin da yake shaida mana, kamar abin da yake faɗa, yace duk garin da ya yadda ya zauna lafiya da shi wallahi bai taba shi, kuma in ya gama tabawa hanawa ya kai. Amma duk garin da yace zai faɗa da shi ko zai kawo mai hari ko zai kashe shi ko zai haɗa da masu kawo mai hari, to shi kuma bai ƙyale garin nan sai ya kai hari shi ma kansa. Wannan shine abin da ya faɗa. To kuma gaskiyar magana, in ka kula, in ka ga irin yadda mun ka ga irin tarbon da ya tarbi wannan tawagar tamu ta malamai da sauran wasu mutane, so in ka kula dai gaskiya yadda ake jin labarinsa, so ba haka zaka same shi ba gaskiyar magana. In dai har zaka zauna da shi, ba haka zaka same shi ba.
Ba Farfesa Abubakar Usman Riba, kai malami ne kuma na san da ka ga mutum zaka gane wani irin hali ne, waɗanne irin ɗabi'u ne nasa. Fassara mana yadda Bello Turji yake, fassara mana yadda ka same shi, fassara mana irin kalmominsa.
To ka san kada mutane su fahimci cewa kamar ina bashi kariya ne ko kuma ina yaba mai ne, amma ni ina faɗin hakikan ne tsakanina da Allah abun da ni gani. Don bari ka jiya ana cikin meeting din.
Muna cikin mitin, sama da ƴan bindiga kusan 700 riƙe da makamai zagaye da mu, mu a tsakiya suna zagaye da mu. Ana kiran sallah masallacin Fakai, ana kiran sallah, wallahi Turji tashi yayi tsaye, ce ko a tashi a je a yi sallah sannan a dawo a ci gaba da mitin. Aka tashi aka zo aka yi sallah, mun ka dawo. Da aka dawo aka ci gaba da mitin, aka ci gaba da mitin, ya ce to shi bai da wani sharadi don bai buƙata a bashi ko kwandala, bai buƙata a bashi komi, amma babban abin da yake buƙata, rugagen da an ka kokkoro a ƙasar Sabon Birni da Isa da rugagen da aka kora a cikin Zamfara, a ba su dama su koma nan rugagensu, a ba su rugagensu da gonakinsu da an ka kwata a ba su, sannan a buɗe burtulla, sannan a buɗe kasuwanni. Bafulatani na iya zuwa kasuwa ya ci kasuwa lahiya lau ya koma. Bafulatani na iya zuwa kasuwa ta kawo nono ta sai suwa ta koma. Yace da ai mai haka to shi ko zai yi wa dukkan yan bindiga da magana su bari. Yace wanda bai bari ba kuma to shi a bashi dama zai yaƙe su.
A yauwa, waɗannan mutanen kusan 700 riƙe da makamai sun zagaye ku, kamar mutum nawa ne, Farfesa?
Eh, a tawagar mu dai da muka je na farko mu mutum 13 ne.
Idan cinye ne ba za su cinye ku gaba ɗaya kenan.
Eh, mu mutum 13 ne a tawagar mu ta farko da muka je.
Eh, na'am.
Eh, to kuma da mun ka je, abun ban mamaki, abun ban tausayi. In ka kula, yaran nan mafi yawan da ke ɗauke da makaman nan ƙananan yara ne. Wallahi ƙananan yara ne kuma ɗauke da makamai. Kuma abun da ya fi damuna da ya matsala gare ni, wato miyagun ƙwayoyin da suke shiga a cikinsu da miyagun ababe shaye-shaye da ake yi. Wanda ya kamata a ce irin wayannan yaran a makaranta suke, ana koya musu tarbiyya. Amma za ka same su duka shaye-shaye ko in wani sun iya. Bindiga su iya sarrafa ta da ko irin wace sarrafawa. Manya-manyan makaman da suke ciki, kuma abin da suke gaya nuna, sun ce makaman da an ka saya ko gwamnatin jihar Zamfara ta sayan ma 'yan sa kai, suka ce kusan 60% to 70% duk yanzu ya koma ga hannunsu, duk sun kwakwace shi ga hannun 'yan sa kan.
Yawwa.
Duk yana ganin kuma ga manya-manyan makaman. Muna dawowa, shugaban sojoji ne ko shugaban DSA na jihar Zamfara yake gaya mana akwai soja, jarumin soja ne, mutumin kirki daga abun nan, daga jihar, dan jihar Kano ne. Wallahi sun bindigar da ke ta babbar bindiga ce cikin manya-manyan bindigogin nan da gwamnati ke basu. Wallahi sun kashe wannan sojan kuma sun ƙwace wannan bindigar. Kai, sun ƙwace makamai da yawa na gwamnati, sun ƙwace makamai da yawa na ƴan sa kai. So irin waɗannan bala'o'in da mutane kuma ba ka iya gane illar abun sai idan ka samu damar ka je can ka ga ƙauyukan, ka ga yanayin ƙauyukan. Za ka iske ƙauyukan duka, ga ƙauyuka wannan babu wani ƙauyen da ya tashi, duk suna nan, amma fa duka suna ƙarƙashin ikon ɗan bindigan nan ne.
Na'am, abin da zan ce a nan, Farfesa, ɗazu ka kawo maganan maimakon daɗi ana cewa 'yan bindiga, in an ce 'yan bindiga ana nufin barayin daji. In an ce mutanen gari ana nufin mutanen ƙauyuka da suka haɗa da kowa da kowa. Daga baya sai aka fara sauya bayanan, sai ana cewa a Fulani sun kai hari, sun kai wa Hausawa hari. Wato ya nuna duk mutanen ƙauyuka kenan waɗanda ake kai wa hari Hausawa ne. Shin duk mutanen da suke
Wannan yawwa Duk yawwa Alhaji Nasiru, to wannan yana daga cikin kurakuran da mutane suke
Ina zuwa, Farfesa. Duk mutane, Farfesa, bari ma tambaya, duk mutane wajen 700 ɗin nan da ka gani a daji tare da Bello Turji Fulani ne gaba ɗayansu, ko kuma kana jin akwai wata kabila daban?
Ko da mun kaje duk ƙauyukan nan, duk Hausawan suna nan lahiya lau, suna tare da yan bindigan nan lahiya lau, kuma suna hulɗa da su komi lahiya lau duk ƙauyukan. Kuma ƙauyukan in ka kula, abin da sun ka gaya mana, abin da kuma mutanen garin ke gaya mana, har limamin garin na Fakai ya yi mana wannan bayani, ya ce duka mafi yawan ƙauyukan da an nan wannan gurin ƙauyuka ne na jihar Sokoto, ba ko na Zamfara ne ba. Ita Fakai ce kawai ita ce cikin Zamfara. Suka ce kuma mutanen su kowa na nan lahiya lau, ba su taɓa kowa, a tare suka yi haɗe suka da yan bindigar nan, komi tare aka yi.
Saboda mutane suna ganin cewa kamar 'yan bindigan nan Fulani zalla ne, ba Fulani zalla ne, akwai waɗanda Fulani, akwai wanda ba Fulani ba, sai dai jagororin su ne Fulani ba shakka, amma akwai kowace kabila ciki.
A watakila waɗanda ake ji suna waya ɗin nan ne an zo karɓar kuɗin fansa, akwai waɗanda ka san harshen Bafulatani ne na daji ne.
Eh, to ka san matsalar akwai mugunta ciki. Ka san matsala ce wadda ta riga ta makiyan mu sun shigo ciki, sun shiga ciki. To in suka shiga ciki yanzu sun suka yi su raba tsakanin Bahaushe da Bafulatani, sai a mai da duka Fulani ta. Saboda da wanda ya yi laifi da wanda bai yi laifi ba, duka ne Bafulatani ne, duka masu laifi ne. Alhali kuma wannan in dai matsalar bandit ne, to kowa akwai ciki. Ku duka kabilu, ba ma Bahaushe kadai ba, akwai Bahaushe ciki, akwai Inyamurai, akwai Yarbawa, akwai Dakkarawa, akwai Acifawa, akwai Nufawa, akwai Gwarawa, duka akwai su ciki.
A Profesa, yanzu ya za a faɗa wa mutane su fahimci wannan matsalar arewacin Najeriya ce, ba matsala ce ta kabilanci ba?
Eh, lalle ita abin da ya kamata mu faɗa ma a faɗa mutane ba matsala ce ta kabilanci ba, wanda kuma ya kamata mutane su yi la'akari da ita. Inda ta kabilanci ne, ai da ba ƙwace ma Hillani shanu ba. Mutanen nan farko sunan su ma abin da ake ce musu barayin shanu. Ba ma wanda ya cutu da bandits a ƙasar nan kamar Fulani. Su sun ka ƙwace musu shanu, su suka hana musu zama lafiya lau, kuma akan abin da suke yi ne wasu suka cuta masu Fulani. Saboda inda a ce kabilanci ne, da yan bandits ba sa taɓa Fulani, amma Fulani suka yi taɓawa. Kuma duka mafi yawan shanun da suke kwacewa na Fulani ne yan uwansu. Saboda wannan ba matsalar su bandits da asali su ba su sa kabilanci, amma waɗanda suka shigo, musamman 'yan sa kai da musamman wasu mutane waɗanda san ciwon kansu ba, su ne suka mai da abun kabilanci, sai suka rinka kai marugagen da ba a suke zaune lahiya lau tare da mutane, babu ɓarawo cikin su, babu komi, su je su kai musu. Kuma kai in ma an ce akwai ɓarawo cikin su, ai ɓarawo ya kamata a kai mahali, ba sauran mata da yara da ƙananan yara ba. Wato wannan shi yasa mutane nake kira ga mutane su fahimci cewa matsalar nan ba matsalar kabilanci ne. Ko da ku kun ɗauke shi kabilanci, ko matsayin ku na ɗan sa kai, ko matsayin ku na mutanen gari kun ɗauke shi kabilanci ne, su yan bandit su ɗauke shi kabilanci ba. Domin kamar yadda ni gaya muku, ko da muka je wajen su Bello Turji, inda kabilanci ne da Hausawan da ke can da bai basu suka zauna lahiya ba, amma suna zaune da su lahiya lau. Har limamin da ke ba da sallah a Fakai ba Bafulatani ne ba, Bahaushe ne, amma kuma ba abun da yake yi sai tare da Bello Turji, ba abun da Bello Turji ke yi sai tare da shi. Duka mutanen gari kowa lahiya lau za ka same su.
Yawwa.
Suna sana'o'insu, suna sana'o'insu, su wa'anda na zuwa suna sayar da duk wata babu wani abu. Yadda ka san can da tsakanin Bafulatani da Bahaushe haka suke zaune lahiya lau, haka za ka same su a cikin ƙauyukan. Amma nan an zo an mai abun kabilanci, mutane suna ta ɗaukan Fulani wa'anda ba su ma da laifi. Yace kai cikin abin da ma ke damuwa ta, abin da yake cewa yanzu haka shi Bello Turji da shi da mutane, abin da suke cewa yanzu haka kullum sai sun samu karɓar Fulani da aka koro daga wasu gauyuka suka zo nan suka jona tare da su. Kullum sai sun samu mutane, sun samu mutanen da ake korowa, da an koro su zuko can suka zuwa su haɗe tare da su. To kaga mai da abun kabilanci to ya sa an samu Fulani, 'ya'yan Fulani da yawa cikin wannan matsala.
Yawwa, yanzu abin da za a yi, Farfesa, idan son samu dai wannan abun a riƙa cewa faɗa ne tsakanin 'yan bindiga da kuma wato mutanen garuruwa kawai.
Da mutanen garuruwa da gwamnatin ma kanta.
Yawwa.
Amma yan ka ce faɗa ne tsakanin kabila Fulani da kabila Bahaushe ko sauran wasu kabilu, to wannan matsala ba za ta kare ba. Kuma ita ta an kai ake son a yi din, dama ita ta ake son a haddasa domin kada wutar ta kare yanzu, a ci gaba da kashe mu, a ci gaba da kashe mu har ƙasashen Turawa su samu dama su ma su shigo a ci gaba da kashe mu. Wannan ita ce manufar da ake yi. Saboda ya kamata dukkan ɗan arewa ya san wannan, ba ma ɗan arewa, dukkan ɗan Najeriya, domin duk abin da ya ce arewa ai ba zai bar kudu ba. Saboda akwai buƙatar a fahimci wannan, a fahimci a yi ƙoƙarin a sulhunta don a koma yadda ake. Bafulatani ya zauna lafiya da Bahaushe, Bahaushe ya zauna lafiya da Bafulatani. Mai laifi laifinsa ya ci shi.
Yawwa, Farfesa, abinda ma zan ce a nan yanzu idan misali ma a ce akwai wasu mutane daban Fulani, wasu mutane daban Hausawa.
Me za ka ce inda yanzu yaƙi zai ɓarke a tsakanin waɗannan mutane, me zai faru ne a arewacin Najeriya?
Ya ma za a yi? Bahaushe ai ya zama Bahillace, Bahillace ya zama Bahaushe ai. Ina Bahaushen yake? Ina Bafulatani yake? Ai in dai ka ke arewacin Najeriya na, ai duk ai abu ɗaya ne. Kawai dai makirci ne na Yahuda da makiyan mu ba su son mu zauna lafiya, su ne suke kawo wannan magana. Yanzu akwai wani babban gidan da ka sani arewacin Najeriya wanda babu Bahillace ciki ne? Ko babu Bahaushe ciki ne? Ai babu. Ai duk wani babban gida da ka sani arewacin Najeriya, da in ma dan siyasa ne, in ma alhaji ne, in ma wane ne, to akwai Bahaushe cikin gidan, akwai Bafulatani cikin gidan.
Na'am. A nan bari mu rufe da wannan. Idan malamai suna sa baki a wannan abun, sai na ga wasu suna da nunawa cewa malaman nan ba sa ganin irin ta'addanci ko ba sa mara baya da irin a yi amfani kawai da makamai a yi ta kashe-kashe kawai shi zai kawo ƙarshen wannan al'amari, amma malamai sai su dinga sa baki su cewa a yi sulhu.
Na to wato malamai wasu akwai matsaloli da suke da, wato idan ka ce a ci gaba da yaƙi, shekara 10 ana yaƙin nan, sannan kuma su masu yaƙin da kansu sun gaya ma yaƙin bai kawo alkhairi, in ba hankali ba ƙara wutar yake, ba rage ta yake yi ba. Kuma kai da kanka ka gani, ba ma sai an faɗa ma ba, ko ba a faɗa ko ba su faɗi ba, kai ka gani da kanka. To kuma wutar nan gata tana nan tana ci. Yanzu muka samu ƙungiyoyin da ke hitowa suna zagin kabila Fulani gaba ɗaya a social media. Mun samu masu zagin Shehu Usman Dan Fodiyo, mun samu masu zagin Muhammadu Bello, mun samu masu zagin su Abdullahi Gwandu, mun samu masu zagin duka waɗannan shugabannin arewa gaba ɗaya, masu zagin su wai da sunan su Fulani ne, masu cewa ɗan ta'adda ne, su jingina su ga ta'addanci, duka mun same su. Kuma mutanen nan sun riga sun shiga cikin waɗannan masu ɗaukar makamai suna kai mu Fulani hari nan. So kun kashe kabilanci ne ake so a dasa da hili. So kun ce a ci gaba da yaƙin, to kamar kun ce a ci gaba da wannan zubar da jini ne. Amma yan kashe a zo a fahimci juna, gwamnati ta shigo tsakiya, gwamnati ta hito kuma direct ta dina duk wasu ɓoye-ɓoye. Kai mun fahimci dole sai an zauna, a kira malamai, a kira sarakuna, a kira shugabannin manoma, a kira shugabannin makiyaya, a zo a zauna a sulhunta matsalar nan, a kashe wutar nan. Inda muke tsammanin da mu ce ba za a ci nasara sulhun nan ba, a ce su ƴan bindigan sun yi ƙarfin kowa, ba za su yadda a yi sulhun ba. To amma yanzu ɗan bindiga shi yake ya yadda a yi sulhu, amma kai matsayinka na malami ka ce baka yadda ba. Qur'ani ko shi yake wa sulhu khairu, dan bindiga ya yadda da cewa sulhu alkhairi ne zai yi. Sannan sauran mutane suka yadda a ce sulhu na, a matsayinka na malami kai ka ce baka yadda ba, Allah fa ya ce alkhairi ne, kuma kai ka ce baka yadda ba. To me kake son a yi? Me kake son a yi? A ci gaba inda an ka aje shekara 10 ana yaƙi, ana zubar da jini tun yana ƙarami har ya kai yanzu, kuma duk shekara abun karuwa yake. Ƙarhin da ɗan bindiga nan suke da shi a hali yanzu ya wuce duk inda aka fito. Saboda mi? Saboda an ci gaba da yaƙi, an ƙi yadda a zo a gane matsalar wutar nan a kashe ta. To in kace a ci gaba da yaƙin kawai, a ci gaba da kashewa, kamar ka ce a ci gaba da kashe manoma, a ci gaba da kashe makiyaya, a ci gaba da kashe Bahaushe, a ci gaba da kashe Bafulatani, kamar haka kawai kake nuni. Ba wai magana abun na ba, ba wai magana wutar ta mutu ba ne, karuwa na kawai za ta yi. Amma idan ka kula, a ce yau dan bindigan da ke riƙe da makami da yana da bindiga 10, yau yana da bindiga 70. Yau muna da kacalla ɗaya, yau gashi muna da kacalloli kusan 300 a jiha ɗaya, kacalla kawai kusan 300 a jiha ɗaya. To sannan wai kacallolin nan su suka ce sun yadda a zo a yi sulhu. Yan bindigar nan, wai malami mai karantar da addini ya ce shi bai yadda ba, to me shi ka so a yi?
Yawwa, wato in haka ne Farfesa, yanzu misali shi Bello Turji nan, a ce ma mutane suna ganin nan ga rubuta Allah ya la'ance shi, Allah ya sa a gama a kashe. Ba Farfesa, yanzu idan an kashe Bello Turji za a samu zaman lafiya, kowa zai riƙa abin da ya ga dama a arewa, ba wani.
To yana daga cikin abin da mutane ba sa iya ganewa. Kashe Bello Turji ba shine zaman lafiyar arewacin Najeriya ba. Ba abin da ke kawo zaman lafiya sai an yi sulhun nan, an fahimci juna. Ai an kashe wanda ya yi Bello Turji haɗari, shine mai gida na Halilu Sububu. Ai Halilu Sububu ya yi Bello haɗari, kuma ya yi Bello ma mugunta. In mugunta ce wannan ta kisa, wallahi ya yi Bello Turji mugunta. Sannan kuma ya yi Bello samun hanyoyin shigowa da makamai a ƙasar nan. Amma an kashe shi, da an kashe shi abun ragewa ko karuwa, da aka kashe shi yanzu haka daba ta yi, da tana daba ɗaya yanzu ta zama daba uku, kuma kowace daba da kadinta.
Yanzu yara ne aka suka kasa kashi uku suka kasa.
Wato an ƙara samun su Bubawa kenan.
An ƙara samun su Bubawa masu ƙarfin da sun kama shi. Saboda ba kashe Bello ne a Bello Turji an mafita ga arewacin Najeriya ba, sulhu ne ita ce mafita. Ko an kashe Bello Turji ko ba a kashe shi ba, so in dai ba sulhun na an kai, wato wutar za ta ci gaba da tafiya ne.
Yawwa.
Ko daga magana cewa a'a wai ko na ji ma wani malami da bai san ciwon kai ne ba, wai ka Allah sa ma Bello Turji tuba, ka Allah shi bashi damar tuba, Allah ya kashe shi, Allah shi hana mai tuba. Ko ne na cewa ko ya tuba ma Allah bai karɓa. Wasu maganganu ne waɗanda ba sai ka saki abin da nasin ya faɗa, abin da Qur'ani ya faɗa, abin da manzo Allah ya faɗa, abin da musulunci ya faɗa, sai ka sa ra'ayinka ciki.
Wato da na so mu kammala, amma na ji ka kawo wasu masu wasu ko matasa ne ko wasu da ba san sunayensu ba a nan yanar gizo suna yaɗa cewa Fulani ko kuma in ce yana ta kashe Hausawa ko suna neman su kawo kabilanci. Kai wajen ka waɗannan kamar sakarci kawai suke kenan.
A sakarci na kawai suke yi, domin ba su iya raba Bahaushe da Bafulatani har abada, har duniya ta naɗe ko. Suna dai sakarci ne, kuma kwangila ta aka ba su, suna cin kuɗin su, suna surutu cikin kafafen yaɗa labarai, amma surutun banza na suke. Ya za ka yi to kana aure da ba kana Bahaushe ga kana aure da Bahillata guda uku, kuma duka hillanin nan ko ce da 'ya'yanta, to za ka je ka yaƙi matarka ne da 'ya'yanka, ko za ka je ka yaƙi sarakunanka ne? Kai kuma Bafulatani, diyarka na aure gidan Bahaushe ta haihu 'ya'ya, za ka je ka yaƙi 'ya'yanta ne? Aure ya riga ya haɗu, addinin mu ya haɗu, addinin mu ɗaya, alƙibla mu ɗaya. Ai wannan ita ce abin da Shehu Usman Dan Fodiyo yayi faɗa da shi. Ya faɗa da kabilanci ne, ya nuna cewa babu kabilanci, addini shine jagoran kowa. Duk wanda an musulmi to dan uwanka na. Inna akramakum indallahi atqakum, innamal mu'minuna ikhwa. A haka yayi da haka yayi yaƙi kabilanci. Da ko da yazo akwai kabilanci kasan nan, akwai kabilanci tsakanin kabilun kasan nan, ba magana wai tsakanin Bafulatani ko Bahaushe ba, tsakanin Basokoce, Bagobiri da Bakabe an yaƙi, tsakanin Bakabe da Ba'ari an yi yaƙi. Duka ko da musulmi ko da Shehu Usman Dan Fodio ya zo, yaƙi ake tsakanin waɗannan kabilun. Amma da Shehu Usman Dan Fodio ya zo sai ya haɗa kan kabilun gaba ɗaya, sai ya nuna musu musulunci ba shine jagoran koyi. Kai zaman ka Bafulatani ba shi ya nuna kahi kowa ba, ko zaman ka ba Bagobiri ba shine kahi kowa ba, ko zaman ka ba Ari, a'a, inna akramakum indallahi attaqakum. Ya haɗa kansu, shi yasa aka samu zaman lafiya, muka fahimci na har auratayya ta shiga. Can inda aka fito Bafulatana ba ta auren wani in ba Bafulatani ɗan uwanta ba, amma karantarwar Shehu Usman ke ta sa Fulani suna auren wasu kabilu wanda ba su ba. To shi yasa sai aka aje matsalar kabilanci. Amma yanzu gashi nan ana son a ɓata wannan da'awar da Shehu, ana so a kawo faraka ma tsakanin Bahaushe da Bafulatani, kuma har ana ganin kamar an ci nasara tunda dai ana nan ana yaƙi. Ai an ci nasara tunda gashi nan ana yaƙi, kuma an maishe shi yaƙin kabilanci. So suna ganin wannan shi ita ce fitinar da ya kamata malamai su hango ta. Kai yau da cewa an kai ɗan bindigar nan su kaɗai ne ake yaka, ba kabilar Fulani ake yaka ba, su kaɗai ake yaka, to ana sa ran kila a ci nasara. Amma an ka ce yau kabilar Fulani ake yaka gaba ɗaya, kun gani gwamnati ta shigo ta yake su, ƴan sa kai su shigo su yake su, an kore su daga rugagen su, an amshe musu dabbobin su, ƴan bindigan su yake su, wa'annan su yake su, so abin ba zai wa ƙasar nan kyau ba.
Yawwa, ni wani lokaci ma, Prof, sai in ga idan aka lissafa yawan Fulani da ba sa riƙe da bindiga da wayannan 'yan bindigar, sai in ga kamar ba su da yawa ba, za su fi kamar
A can wa'anda ke riƙe da bindiga mutum nawa ne? Mutum nawa ne in ka fi percentage ɗinsu da Fulani? Ai ba su kai 1% ba. Ba su kai 1% na Fulani ba. Domin abin da kenan yanzu mafi yawan hakan uwanmu ba na jini, ba wai maganar wai na kabila, na jini. Wallahi malam, sun bar Zamfara, sun bar Kebbi, sun bar Sokoto, sun koma wasu suna Kwara, wasu suna Kogi, wasu suna Oyo, suka jihohi can na yammaci, wasu kuma sun yi gabas wajen su Gombe, wasu sun yi wajen Borno. So duk an wawace hillani, an wawace su a cikin wannan ƙasa, makiyaya ne. Saboda suna can da yawan su, amma waɗanda da aka bari cikin waɗanda riƙe da makamin mutum nawa ne ma? Ai ba su da ko yawa.
Saboda wannan kuskure ne babba wanda an kai. Saboda wannan kuskuren ba abin da ke gyara shi kuma in ba sulhun ba. Yaƙi bai gyara shi, ba wata gwamnatin da za ta iya yaƙin kabila ta ci nasara.
Don
Kuma mun kakkula ai shekara nawa ana yaƙin kabilanci a abun nan a Jos da Kaduna.
Eh, na'am.
Ba ana ta wannan ba, ana kashe-kashe akan kabilanci ba. Har yau an ci nasara an kai ƙarshe ne? Ba kai ƙarshe. Irin yaƙin nan yaƙi ne mai wahala in ba mutanen sun yadda su fahimci juna ba. To kuma abin da annan Bahaushe da Fulatani ba kabilan ma da Allah ya haɗa wuri guda kamar su. Saboda dole kuma babu wasu kabila waɗanda ake son a yaƙa yanzu kamar su, saboda wannan haɗin kan da a gare su. To shi yasa ya kamata su fahimci haka, da ƴan siyasar mu na arewacin Najeriya da sarakunan mu, wallahi su dawo su fahimci kai an hasa musu wuta fa cikin gida. Wutan ta kama.
Ina Farfesa, akwai wasu matasa ma waɗanda 'yan shekarun su kaɗan ba su san tarihi ba sun fara faɗawa cikin wannan abin. Misali, ana iya ba su labarin cewa Shehu Usmanu ma zuwa ya kashe Hausawa a Zaria, ya kashe, ya yi kashe-kashe a Kano da sauransu. Ana faɗi.
Kwarai ko waɗanda ba su koma suka karanci tarihin ba, tarihin nan waɗanda sun kai wannan jihadin sun rubuta. Sun rubuta kuma ba a karanta wannan, sai a juya sai a ce a'a, wato Shehu Usmanu ya zo ya jihadi ne saboda shi ba Fulatani ne yayi ya ƙwace ga Hausawa ya ba yan uwa ne Fulani, wanda ba haka take ba. Ba kuma yaƙin da Shehu Usman Dan Fodio yayi, Shehu Usman ba yaki yayi ba. Shehu Usman abin da yayi karatu da karantarwa, amma yaƙin sa an kai dole ya kare kansa. Shi ba yaki yayi ba, asali karantarwa yake yi. Kuma a nan Ɗagel tana nan cikin Gwadabawa Local Government cikin Sokoto. A nan ya tashi, kuma a nan ya kafa makarantarsa ta karantarwa, a nan ya samu mutane. Amma da an ka tashi, sarakunan ƙasar Hausa suka yaƙe shi, domin sarkin Gobir shi ya turo mai ya bar mai ƙasa ta yi. Shehu Usmanu kuma ya tashi ya bar ƙasar da ya koma ƙasar Gudu. Waccan ƙasar Gudu lokacin tana ƙarƙashin jihar Kebbi, ya koma can. To da ya koma can kuma duk bata isa ba, sai da aka haɗa sojoji daga nan suka iske shi can su je su kashe shi, su kashe mai almajirai. Kaga wannan ba abin da zai, dole sai kare kai ne. Wajen kare kai ne sai Allah ba shi nasara akan sarakuna har ya ƙwace mulki a hannunsu. Kuma da ya ƙwace mulki a hannunsu, ai da yaƙin da an kai ba da Fulani kaɗai ne ba suka yaƙe su, a yaƙi ne wanda ya ƙunshi Hausawa da Fulani. Qaba'ilul Islami fina fatoro bi hayyuna fulaniyuna hausiyuna kullu mujma ala nasr dinillahi kana tajammu. Haka Shehu Abdullahi Gwandu ya faɗa, ya ce kabilolin da sun kaɗu an kai wannan jihadin tare da su, akwai Toronkawa, akwai Fulani, akwai Hausawa. Kai ƙarshe ma ce wa fina siwahum min qaba'ila jumi'at, akwai ma wasu waɗanda ba ma Hausawa ba, ba Fulani ba, sauran kabilu irin Nufawa sun shi da su aka yi wannan jihadin, irin Yarbawa, irin Zabarmawa, irin Buzaye, da su aka yi wannan yaƙin. Saboda akwai kabilu daban-daban, ba yaƙin kabilanci ne, yaƙin addini ne. Inda yaƙin kabilanci ne, don bi Bahaushe zai shigo a yaƙin ɗan uwa ne inda kabilanci ne? To da cikin ɗaliban Shehu Usman akwai Hausawa, akwai dukkan kabilun ƙasar nan gaba ɗaya, kuma da su an kai wannan jihadi. Saboda maganar kabilanci ne wannan kuskure ne. Yahudawa na almusabin dan mulkin mallaka da suka zo ƙasar nan suka so su saka wannan, sun kai suka kasa cin nasara. To yanzu suna kuma suka ɗauki hayan wa'annan maƙiyan Allah, suka zo suka kama shiga social media suka yadawa, hayan suna aka ɗauka.
Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske Farfesa Abubakar Usman Riba, wanda ke cikin wannan kwamiti na malamai da ke ƙoƙarin ganin an samu sulhu tsakanin 'yan bindiga da mutanen garuruwa na musamman ma arewa maso yammacin Najeriya. Farfesa, Allah ya ba mu nasara, mun gode ƙwarai.
Ni ma na gode Alhaji Nasiru El Hikaya, ina godiya, Allah saka muku da alkhairi.